Wallahi kai wawa ne. Shin ko kun lura da rashin adalcin da gayan nan yake mana? Idan ba dolo kake ba in tafi ake kiran ka nayi. Ni na aika ma da katin gayyata, na taɓa kiran ka? Duk al'umma waye ya taɓa kiran ka? Sun gayyace ka ne? Kawai kai haka kurum ka taso ka yo cikin al'umma. Kowa ka ishe shi.
Ba a gaya wa ɗan yau.
Billahi lazi baka kyauta ba, ka gwada ma duniya kai dolo ne. Eh, ko bawan Allah can da kullun sai na kira shi, ko shi bai zo gare ni ba, amma ina fatan izo tunda ni na kira shi. Kuma an ce shege biyu ne, da wanda aka gayyata bai zo ba, da wanda ba a gayyata ba izo. To kai ka gwada cewa kai dai shege ne. Haba dan Allah, talauci. Kawai ka zo ka rungume mu, wuf ka kame al'umma ta ko ina ana cikin yanayi.
Shine ka bata min lokaci da surutun banza.
In dai kana da zuciya, ka kai can ka kame wasu, mu dai ka hita sabga. Yawa, ni ban gayyace ka ba, duk wanda ya kira ka can ka rungume shi, ni dai ban kira ka ba. Arziki nake kira kullun izo wurina. Yawa, ina fatan Ubangiji i tsaya min arzikin izo. Yawa, kuma wallahi in baka hita sabga ta ba, ni na yi maka shegen duka. Ko fiyayyen halitta roƙo yayi Allah i mai tsari da kai, amma ni kawai ka zo ka dame ni. Kayo cikin Najeriya kowa ka rikita shi. Kai talauci. Dan Allah ka fita sabga ta.
Shike nan sai a buga mu a rediyo.
Ka lashe wannan zangon.